Please relax, me ke damun ki ne, Aminatu? Duk da ta ji sa bata iya bashi amsa ba, sai ma damƙo hannunsa da ke ƙoƙarin riƙo nata ta yi cikin rashin fahimtar manta da wa take tare. Ta ɗora saman mararta tana jan wahalallen numfashi. Duk da akan riga ne, sai da tsigar jikinsa ta tashi, ɗan lumshe idanu sakamakon jin wani irin ɗumi da marar ta ɗauka. "Oh my God," ya ambata kan leɓɓansa. Da ƙyar ya samu ta bar shi ya janye hannunsa a wajen. Ɗaya a cikin wayoyinsa ya ɗauka ya fara neman layin Anne, don shi dai bai san wata dakto mace ba bayan ƙanwarsa Safina da zai nema ta zo ta duba ta a yanzu. Bugu ɗaya kuwa Anne ta ɗauka saboda wayar na hannunta ne tana duba abu. "Kai, lafiya kira a daren nan, Ramadan?" Hannu ya kai saman goshinsa ya murza da tura lips ɗinsa a baki ya ɗan ciza kafin cikin damuwa ya ce, "Anne, akwai damuwa ne. Ba ta da lafiya, ko za mu samu dakta ne?" "Ya Allahu, waye bai da lafiya, Aminatu?" Yanda ta yi tambayar ta kuma ba mu kanta amsa ya sa shi sakin ɗan murmushi duk da damuwar da fuskarsa ta nuna. "Kaga, ina zuwa, bara na nemo Dr. Shamsu." "A'a ne, I no need him, mace nake buƙata." "Na ji uban 'yan kishi," Anna ta faɗa tana yanke kiran. "Kishi." Ya maimaita kalmar yana janye wayar a kunnensa cike da mamaki idan kalmar ta zo masa a bazata. Baki ya ɗan taɓe da ɗaga kafaɗa irin "I don't care" ɗin nan. Sai ma ya dira wayar a gefe kawai ya kama Rauda da ke ci gaba da murƙususun ya ɗora kanta bisa cinyarsa. Ai kamar jira take ta kifa kanta a cikinsa ta zagaye sa da hannayenta biyu ta ƙanƙame don azaba. Har ga Allah kaɗan ya rage ya saki ƙaramin ihu, amma sai ya dake ta hanyar rintsa idanuwansa gam da tura lips ɗinsa cikin baki. Ya taune da ƙarfi kamar zai huda shi ko shi ya yi laifin. Cikin abin da bai wuce mintuna 30 ba Dr. Hauwa'u ta iso tare da Bilkisu da ta yi mata rakiya. Sai dai ba ta samu damar shigowa ba sai da Mama Ladi ta je ta yi magana kai tsaye. Inda suka samu Rauda a jikinsa tana ta murƙususu ya saka Bilkisu jin nauyi ta juya ta fito bayan ta gaida shi. Kai kawai ya iya ɗaga mata kafin ya dakatar da ita daga ƙoƙarin fitar. Dole ta dawo kanta a ƙasa ta taimaka ma Dr. Hauwa'u ta duba ta kamar yadda ya buƙata. Dan shi ya samu ya zame. Raudan a jikinsa da ƙyar ta tashi ya ba su waje saboda Dr. Hauwa'u maƙwabciyarsu ce. Hasali ma babbar mace ce sa'ar su ma. Yana mata kallon uwa ne ko dan dalilin ɗanta da suke tare tun ƙuruciya. Sai dai ko da ya koma gefe ya zauna cikin sofa ransa fal waswasin me ke damunta haka. Dr. Hauwa'u da ta ɗan duba Rauda da a yanzu take a jikin Bilkisu ta juyo ta kalli Ramadan da idonsa ke kansu shi ma. "Mai son gaskiya, tana tare da babbar matsala na ciwon mara yarinyar nan. Da a ce ma a asibiti muke, ina buƙatar mata gwaje-gwaje kafin na san me ya kamata na mata." Cikin girmamawa ya ce, "Mom, to yanzu ya za a yi kenan?" "Ito ba damuwa, zan mata wata allura, insha Allah za ta samu sauƙi. Sai dai bayan ta samu lafiyar ina buƙatar ganin ta a hospital, har kar ku yi wasa." "Insha Allahu Mom," ya faɗa nan ma da girmamawa a gare ta. Rauda ba wani tsoron allura take ba, don haka cikin sauƙi Dr. Hauwa'u ta yi mata allurar. Mintuna 10 ba a cika ba ta fara yunƙurin amai, cikin sauri Bilkisu ta taimaka mata zuwa bayi. A can ko ɓangaren su Munira tuni ta danna ma Gimbiya Sa'ada kira. Cikin sa'a kuwa ta ɗaga a bugun farko don tana bedroom ɗinta tana shirin wucewa turaka. Cikin tashin hankalin bayanin da Munira ta yi mata a kausashe ta ce, "Ke, ban son shashanci, wace irin magana ce wannan? Wallahi da gaske nake ma, yanzu haka ma ga Anty Bili tare da Momin Yaya Suraj nan sun je gidan, da alama za ta duba ta ne. Kin ga ko in ba ciki ba ta ya za a taso Momin Yaya Suraj a yanzu, duk da ba wani dare ne yayi ba. Dama tun ɗazun nake lura da ita tana ta wani yamutse yamutse da kuku ya shirya lunch ma bata ci ba. Ta ya samo mata farfesu mai yaji." "What? Impossible hakan ta kasance ina raye. Ramadan, ashe zan tabbatar maka da ni wace ce idan ka manta." Gimbiya Sa'ada ta faɗa a matuƙar tsawatan da har ta firgita Munira mai kai gulmar. Cikin daka tsawa ta ce, "Maza je ki haɗa ni da shi." Idanu sosai Munira ta zaro kamar tana gabanta, hankali tashi ta ce, "Abeg ma, ta ya zan kai masa wayar ki masa wannan maganar bai ɓalla ni ya zubar da banza ba. Don Allah ki rufa min asiri. Zamowar yayi shugaban ƙasa ba wai yana nufin yayi laushin da zan iya kai masa wargi ba ne ma. Please na roƙe ki, ki kira shi a layin shi." Tsaki Gimbiya Sa'ada ta yi tare da ɗaga wayar tata ta dasa da ƙasa. Allah ya taimaka akan gado ta faɗa, da lallai sai ta tashi aiki a yau. Ita Sa'ada har tana raye ɗanta ya ma yarinyar da ta fi tsana fiye da komai a duniya ciki ba tare da ta farga ba. Ita yaron nan zai ci ma amana ya haɗa shimfiɗa da jinin karuwai bayan ta masa gargaɗi? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba za ta taɓa haɗa zuri'a da yarinyar nan ba.
Sai dai ko me zai faru ya faru, kuma lallai sai ta ci mutuncin Ramadan fiye da yadda yake zato ko tsammani. Ita kaɗai take ta surutanta a zuciya tana kaiwa da komowa a tsakiyar katafaren ɗakinta tamkar mai ɗawafi. Ramadan da bai san ane ba, tuni Dr. Hauwa'u ta ba mu Rauda duk wani taimakon da ya dace. Ta kuma tabbatar masa da Rauda za ta samu barci mai ƙarfi da zai taimaka mata wajen samun natsuwa. Amma kar su yi wasa bayan ta samu lafiya ta same ta a asibiti. Daga haka suka yi masa sallama za su wuce bayan Bilkisu ta je ɗakin Rauda ɗin ta ɗauko mata pad na pant da ta fahimci tana buƙata. Sai dai a ranta tana jin daɗi da mamakin yaushe Rauda suka ɗinke da yayan nasa haka har da kwana a ɗakinsa. Koma dai me ta yi farin ciki ita kam don tana ƙaunar wannan haɗin har cikin ranta. Sosai Rauda da barci ke ɗibar idonta ta ji daɗin abin da Bilkisu ta ɗauko mata. Tana son ta ce za ta koma ɗakinta ta kasa ɗaga baki saboda barci. Dole ta haƙura ta lumshe idanuwan bayan ta sake cusa pant da pad ɗin cikin hijab ɗin jikinta wai kar Ramadan ya gani. Ya jima zaune bai motsa ba inda suka bar shi har Rauda ta yi nisa a barci. Abubuwa ne birjik a cikin kansa da Ubangiji kaɗai yake fatan ya masa tallafi a kansu. A hankali ya miƙe ya nufi gadon saitin inda Rauda ke kwance a baki-baki don a nufin ta ta ɗan kwanta ne idan su Bilkisu sun tafi ita ma ta koma ɗakinta. Tsaye a kanta ya zuba mata idanu kai tamkar mai son gano matsalar tata akan kyakkyawar fuskarta. A hankali ya turo iskar ƙirjinsa zuwa baki ya fesar daidai lokacin da yake kai hannu ya ɗage hijab ɗin jikinta da nufin cire mata gudun kar ya cutar da ita. Hijab ɗin ya ijiye gefe, idanuwansa akan hannunta da ta matsa pant biyu da ledar pad da Bilkisu ta ɗauko mata. A hankali ya kai zaune gefenta sannan ya kamo hannun nata ya zara abin da take ɓoyen. Kai tsaye ya gane ko menene, ya ijiye shi gefe da ɗan sake tsira mata ido. Yanda ta ɓata fuskar alamar ba ta jin daɗi har a cikin barci ya sa shi sakin ƙasaitaccen murmushi yana kawar da idanuwansa. Sai kuma ya miƙe ya gyara mata kwanciyarta ba tare da ya ce uffam ba ya nufi toilet bayan ya lulluɓe ta da lallausar duvet nashi da ke ta tashin ƙamshin turarukansa. Kusan ƙarfe 10 na dare Ramadan ya kai kwance bisa katafaren gadon nasa. Bayan kammala komai na al'adar rayuwarsa kafin kwanciya, addu'a ya har ya shafe iya jikinsa zai kwanta sai kuma ya ɗan dubi Rauda da ke gefensa. Me tana oho masa ya karanta mata addu'ar ita ma ya tofa mata sannan ya kwanta zuciyarsa na masa wani irin kai kawo. Na santana baya. Amna tamkar mage take a wajen son jiki, a duk sanda yake gida zaka same ta manne da shi. Don hakan na takura rayuwarsa har ya saba, shi yasa bayan rasuwarta ya jigata matuƙa da kewa. Taunar lips ɗinsa ya shiga yi da ƙarfi, idanuwansa na tara ƙwalla a hankali ya shiga ambaton sunayen Allah. Dan ya san zurfafa tunanin wani motsawar ciwo ne daga zuciya zuwa ƙwaƙwalwa. Cikin amincin Allah ba tare da ya farga ba sai barci ya awon gaba da shi. Kasancewar allurar da aka yi ma Rauda ya sa barcin ta yin nauyi har ya tashi ya sallah bata farka ba. Bai tada ta ba tunda ya san bata sallah. Barcinta ta sha sosai har kusan 7 da wasu mintuna. Ta buɗe ido a hankali tana ambaton addu'ar tashi a barci. Ta ja 'yan mintuna kafin ta tashi zaune. Ta ringa bin ɗakin da kallo a ɗan firgice, don ta ma manta a ina take. Duk abin da take Ramadan na a ɗakin zaune bakin gado ta bayanta yana danne-danne a laptop. Da alama aiki yake mai muhimmanci. Sam bata lura ba, don ta juya masa baya. Ji take tamkar jikinta ya ɓaci, don haka ta fara laluban kayanta na jiya da Bilkisu ta ɗauko mata. Ganinsa zaunen a bazata ya saka ta waro idanu waje ta sa hannu tana kare jikinta. Kunya tamkar ta nutse. Zuciyarta har wani gudu take kamar za ta fito. Na shiga tara ni Amina, ina zan ga hijab ɗina, ta faɗa a zuciyarta tana ɗaga duvet ɗin da sauri-sauri. Duk abin da take bai ko nuna ya san tana yi ba, amma kuma yana lura da ita ta gefen ido. Abin da ya tunanin tana neman da ke a gefensa ya turo mata da hannu ba tare da ya ɗago kansa daga laptop ɗin ba. Wani irin takaici da kunya suka sake lulluɓe Rauda ta ji tamkar ta tsala ihu kawai. Da sauri ta sa hannu ta kwashe tsabar rikicewa bata ma san ta nufi hanyar fita ba. Yatsunsa ya murza suka ba da sautin ɗas ɗas da ya tilasta ta tsayawa ta juyo. Har yanzu kansa na ga laptop amma sai ya mata nuni da hanyar toilet ɗin ɗakin ba tare da ya yi magana ba. Wayyo ni Amina na shiga uku, ta faɗa a zuciyarta kamar za ta fashe da kuka. Dole ta nufi hanyar toilet don ba ta da zaɓin da ya wuce hakan, ba za ta iya bijire ma umarninsa ba. Sannan ba za ta ma iya fita da kayan jikinta ba. Ɗazu ma ruɗewa ta sa ta nufar can da rashin zaɓi. Yau kan ba kamar jiya ba, tsaf ta zauna ta kalle toilet da ya lashe kuɗaɗe. Daga ƙarshe ta fara wanka zuciyarta cike da mita dole shugabanni su shagala da son mulki da mantawa da talaka.
Sai da ta kammala wankan tana ninke kayan barcinta ta ci karo da jinin da ya ɓata mata wando. Cikin rintsa ido ta dafa kai don ta tabbatar ta ɓata masa gado kenan. Ita kam ta ga ta kanta yau da a gidan nan. Duk da kunyar da take na fitowa ɗaure da towel, haka ta daure don gara fitowa da towel tun da ta yafi wani akan ya ga jinin da ta ɓata masa gado. Saɓanin ɗazu, yanzu tsaye ta same su saitin inda ta tashi yana ɗage-ɗagen dabet. Kai tsaye zuciyarta ta ayyana mata yana dubawa ne ko ta ɓata masa gado. Sosai Rauda ta mamanta waye shi a wajenta don bata san ta yi tsalle ta dire a gabansa ta damƙe dabet ɗin hannunsa. Ta ci kwikwiye su a hannu. Mamaki ya saka shi dubanta daga sama zuwa ƙasa. Sai dai kuma bai ce komai ba, ya kai zaune da miƙa hannu zai sake amsar dabet ɗin don bai buƙatar yawan magana yau ransa ɓace yake. So mai saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau.
Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya.
Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka?
Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je.
To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nima ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago.
Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar.
Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan za ki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida.
To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba.
Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.